بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma bisa ga karatun da ya gabata. Muna cikin Suratul Fatah, kuma muna akan aya ta 24. Nan maudu'in ɗin karatunmu na yau zai tashi. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa huwa allazi kaffa aydiyahum wa'adakum, aya ta
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين.
Na'am.
ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما.
Na'am, aya ta 20 daidai madadin aya ta 24, nan ne karatunmu zai ɗoro. Allah ya ce wa adakumullahu, kuma Allah ya yi muku alkawali maganima kafiratan, wato ganimomi masu yawa, ta aku zuna ha, waɗanda za ku same su, ma'ana za ku karɓe su ku same su, waɗanda yanzu ba ku karɓe su ba, amma Allah ya muku alkawali cikin iliminsa cewa Allah zai ba ku ganimomi da yawa na manyan garuruwa, za ku buɗa su ku karɓi ganimominsu. Fa'ajjala lakum hazi, sai Allah ya gaggauta muku wa ganima, ita ce ganima Haibara. Bayan dawa daga Hudaybiya, sai Allah ya ba ku wagga ganima ta Haibara ta zama wato ganima ta harko wadda za ku karɓa. Kuma sai Allah ya muku baiwa a lokacin wannan ganimar. Allah ya ce wa kaffa aidiyan nasi ankun, Allah ya kame wato hannayen mutane daga cutar da ku. Waɗanne mutane? Su ne Yahudawa. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tahi wajen wannan umra ɗin inda an kai sulhu Hudaybiya, to Yahudawan da ya bari nan ƙauyukan Madina na Haibara da sauransu, sai suka yi ƙoƙari, suka yi niyya su zo su kashe iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai ne, alhali suna can Makka. To sai Allah jeho tsoro da firgita a cikin zukatan su Yahudawa. Jin tsoro sai hana musu su harma iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran musulmi. Sai Allah jiwa musu tsoro, sai zan ba su kai musu hari ba, sun ka zo sun hakakkashe su. Allah maɗaukakin sarki ya ce to wannan ni'ima ce babba wadda Allah ya muku. Walitakuna, Allah ya muku wannan wato ni'ima ne domin ku gode ma Allah, kuma ku kasance ayatan lil mu'minina, wato ku zamo aya ga muminai, wato wajen taimakonku da Allah ya yi, kuma ta zan aya ga muminai, wato cewa lalle za su gano, za su ƙara imani da gaskiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da kuma alƙawalin da Allah ya wa Annabi na cewa zai tahi ya dawo lahiya, Allah zai mai da shi bayan Hudaybiya ɗin nan. To kuma sai Allah ya mai da shi lahiya lau, kuma nan gida Allah ya tsare mai iyalai ne shi da muminai. Kaga wata aya ce daga Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki ya ce Waton wa yahdiyakum, kuma Allah ya muku wannan al'amari ne na zai ba ku ganimomi nan gaba masu yawa, kuma Allah ya ba ku damar ku shiga garin Makka ku dawo ta hanyar wannan sulhu ɗin. To Allah ya wannan ne wa yahdiyakum, domin Allah ya shiryar da ku, ya ku muminai, siratan mustaqima, hanya madaidaiciya, ita ce wato ɗariƙu tawakkal, hanya ta dogara ga Allah da kuma miƙa al'amari ga Allah. Wannan zai sa ku ƙara tawakkali da kuma miƙa al'amari ga Allah. Kun dai shiga Makka, kun zo ba a kashe ku ba, kun dawo lahiya lau tare da sulhu na nasara. Sannan bayan dawo ku, Yahudawan da kun ka bari sun yi niyyar su cuta muku, kuma Allah ya kare ku. Sannan bayan dawo kuma sai gashi Allah ya ba ku ganima a kansu. Kaga wannan waton zai sa shari'a da abin nan da tawakkali da imani da Allah ya ƙara shiga muminai. Mi Allah ya ce gaba?
وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا.
Wa ukura, kuma akwai wata ta daban, ma'ana akwai wata kaso, wata ganima wadda ba wagga ba, wadda za ku same ta, lan taqdiru alaiha, wadda ba ku samu iko akan ta ba, ma'ana ba ku karɓe ta ba, amma za ku karɓe ta, wata ganima wadda ta hiwa ga girma, babbar ganima ta manyan ƙasashe kamar irin ƙasar Paris da Rum, duk za ku an su ganima gare su, za ku rinjaye su da yaƙi, in ji Allah maɗaukakin sarki. Alhali ba ku samu karɓar su ba, amma Allah ya muku alƙawalin za ku karɓe su. Qad ahata Allahu biha, wato haƙiƙa Allah ya kewaye ilimi ne da waɗannan ganimomin, ma'ana Allah ya san waɗannan ganimomin, ku ba ku san su ba, amma za ku karɓe su. Lokacin da Allah yake ba mumine wannan bayani, duniya duk babu ƙasa mai girma wadda ita ce sufafawa kamar ƙasar Paris, ƙasar Iran ta yanzu. Sannan ta biyu shine ƙasar Rome, ƙasar Italiya ta yanzu. Su ne ƙasashen da duk duniya babu kamar su. To su ma Allah ya ce sai kun karɓi ganima gare su, ma'ana sai kun mallake su sun shiga musulunci. Kaga babban magana ce, wanda bai da ƙarfin imani irin munafukai sai su ga kamar rudi na akai. Yanzu a ce ga musulmi da rauni da rashin yawa da rashin kayan yaƙi, 'yan tsiraru, ƙasan ma Makka ta buwaye su, za a taho a ce kuma sai sun karɓi Paris, sai sun karɓi Rum. Allah ce to akwai waɗannan ƙasashe ɗin, ma'ana za ku karɓi ganimominsu. Allah maɗaukakin sarki ya ce qad ahata Allahu biha, Allah ya riga ya san su, ai Allah ya san za su kasance gare ku. Wa kana Allahu, kuma Allah ya kasance ala kulli shay'in, bisa ga dukkan komi, kadira, mai ikon yi, ma'ana mai cikakken iko, mai ikon zartawa. Idan Allah ya yi niyyar gudanar da al'amarinsa ba mai iya hana mai. Shi ilimi ne, iko ne, to kammalalle na, bai da na ƙasa. Mi a gaba?
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Sai Allah da yana magana game da can Hudaybiya inda an kai sulhu ɗin nan. To kamin yin sulhu akwai wasu waɗanda na yi yaudara cikin suka so su yaudari Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su yaudari muminai na tare da shi cikin Qurayshawa. Akwai wani duci da ake ce mata Tan'im, sai wasu mutum 80 sai suka mayaka, sai suka biyo ta wannan duci din, suka so su mamaye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. To Allah maɗaukakin sarki ya sanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya roƙi Allah. Suna kewayowa dutsen nan sai ga wasu suko daga cikin al'ummar musulmi, wasu wato zarata kawai sun kewaye su, sai duk an ka danƙe su ga hannu, an haka masu. To su ne Allah yake ba mu labari, waɗannan da na hito da niyyar su yaudari Annabi, su yaƙi Annabi. Allah ya ce walau miyana lilzina kafaru, da kafirai sun yaƙe ku, lawallul adabara, lawallul adabara, da sun juya baya, ma'ana kamar yadda sun kai niyya a can Hudaybiya.
Allah ce thumma la yajiduna, sa'an nan ba za su samu ba waliyan, wani majibinci wanda zai kare su. Ko da sun taho sun yaƙe, to gudu za su yi. Allah zai rinjayar da ku a kansu. Sannan idan sun wa gudu, to ba za ku samu wani majibinci wanda zai kare su daga azaba Allah ba na ku kashe su, wala nasira, kuma ba za su samu taimako ba kowa, don Allah ka ba da taimako, to ba su tare da Allah. Ni Allah ya ce?
سنة الله التي قد خلت من قبل.
Na'am.
ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Sunnatallahi, sunna Allah, ma'ana hanya ce ta Allah na taimakon muminai da kuma waton karya kafirai. Sunna ta riga ta gabata. Kafirai komi daɗewa komi zamani, Allah karya su yake yi. Muminai Allah taimakon su yake yi. Tun harkun duniya haka ta ɗauko, kuma haka za ta ɗore har ƙarshe. Allah ce sunna ce ta Allah, Allah ti halal, wadda ta riga ta shuɗe, ma'ana wadda ta riga ta gabata, min qablu, tun gabani, tuntune wanga al'amarin haka yake. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, ba za ka samu canji ba ga sunnar Allah na taimakon mai gaskiya da tozarta makaryaci, na taimakon mumini da walakantar da kafiri. Ba ka samun canji ga wannan, har abada haka take. Duk wanda an mumini mai gaskiya, to shi a tare da Allah, kafiri bai tare da Allah. Ni a gaba.
وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم.
Na'am.
وكان الله بما تعملون بصيرا.
Kamar yadda muka ce, su waɗannan mutum 80 waɗanda na biyu bayan dutsen Tan'im domin mi? Don su taho su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan sulhu na Hudaybiya. To lokacin hikimar Allah da kuma taimako ne tare da addu'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai an hakama waɗannan mayaƙan ga hannu. Da an hakama su, sai aka kai ma manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su 80 ga su riƙe, an kama su. To shine Allah yake ba mu labari nan wata ni'ima da Allah ya kawo. Allah ce wa huwa allazi, Allah shine wannan da kaffa, ya kame, aidiyahum, hannayensu, ankun, da gare ku, ma'ana ya hana su yaƙe ku da sun ka taho su yaƙe ku. Allah ne yasa ya kama su, aka kama su, ba su yaƙe ku ba. Wa aidiyakum, kuma Allah ya kame hannayenku ku muminai, anhu, gare su, bi baɗin Makkata, a nan cikin garin Makka. Wannan da aka kai ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi su 80 ɗin ga su an kewaye su, sai manzon Allah ya musu huɗuba, ya yi musu wa'azi, sai ce to ya yahe musu, su koma cikin garin Makka. Banda ya ce duk a sare kawunansu ko a sa musu sarƙoƙi. Bayan ya fahimtar da su, ya kire su ga musulunci, ya ce kuma ya yi musu afuwa su koma. Mutanen Makka suna jin labarin ai ga su can an kama mutanenmu, su wane da su wane, sai sun hagane su cikin gari. To wannan ya ƙara jawo hankalinsu cewa to a taho a sulhunta, a yi sulhu. Amma dai manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu da muminai ga su shigo Makka bana, amma su tahibbaɗi su dawo. To wannan yana cikin abin da ya karfa sulhu, kuma ya nuna irin rahama da tausai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya biyo bayan duci ya taho ma kashin gilla, Allah ya ba gashi ka riƙe, kuma kai yahi mai. Wannan ya nuna irin daraja da tausayi da shi Allah ya baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ce min ba'adi, wato bayan an asfarakun alaihi, bayan Allah ya rinjayar da ku a kansu, sai Allah ya kame hannayenku ga kashe su. Wannan duk ni'ima ce ta Allah. Su ne mutum 80 kamar yadda mun ka ambata. Don haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce su koma. Wa kana Allah, kuma Allah ya kasance, bima ta'amaluna, da abin da kuke aikata, basira, mai gani, bi ma'ana Masani. Duk abin da kuke aikata, to Allah yana ganin shi kuma ya san shi. Ni a gaba.
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله.
Na'am.
ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطئوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم. ليدخل الله في رحمته من يشاء. لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
Na'am. Allah ya ce humul ladina kafaru, su ha waɗanga kafiran ga na Ƙuraishawa su ne waɗanda na kafirta, ma'ana su haƙi yarda da Allah, su haƙi imani da Allah, su haƙi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wasaddukun anil masjidil haram, kuma sun ka kange ku daga isa masallaci mai alhurma. Sun kafirce ma Allah, sun kafirce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma sun kai muku hare-haren yaƙi na su kashe ku. Sannan kuma kun taho ku yi ibada ba da niyyar yaƙi ba, ku isa masallaci mai alhurma Ka'aba, ku yi ɗawahi, ku yi umra, ku hito ba tare da kun tsangwami kowa ba, kuma sun hakange ku, sun kace ba ku isa ga ɗakin Allah. Sannan bayan wannan kuma wal hadaya ma'akufa, da kuma hadaya wadda take an yi mata alama, kun jawo abin nan, kun jawo hadaya wadda za ku yanka, sai sun ka hana hadaya ɗin nan an yabluga mahilla, ta isa bagirin da ya kamata a yanka ta, shine wurin da za a soka ta. Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabban ga sun taho da hadaya, dabbobi raƙumma, waɗanda in sun gama umra za su soka waɗannan dabbobi ɗin, amma kuma suka hana a shiga da dabbobin ga a yanka saboda Allah cikin Makka, cikin haramin Makka. Suka ce manzo Allah ya koma, dabbobin nan da komi a koma, ba a shiga garin Makka. Shin waɗannan ba su cincinci a yaƙe su ba? Sun cincinci a yaƙe su, sun cincinci duk matakin da za a ɗauka a ɗaukan musu. Na daidai ga kafirci da Allah, ga cuta ma bayan Allah, sannan ga hana isa ga ɗakin Allah Ka'aba, sannan a so hana a shiga da hadaya domin a soka ta. Kaga sun cancanci a yaƙe su. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki sai nuna cewa to sun ci a yaƙe su, amma akwai wani dalili, kuma saboda wannan dalili Allah ce to ga a yaƙe su. Wani dalili na? Allah ce walaula rijalun muminuna, ba don wasu mazaizai muminai ba, wani sa'un mu'minati, da muka mata muminai suna nan cikin garin Makka, su ba su yi hijira ba saboda rauni, ba su da halin hijira, suna nan. Manzon Allah na can Madina da sahabbai waɗanda ne hijira, su ko suna nan cakuɗe, suna ta ganin tasku da walaƙanci cikin Ƙurashawa, cikin kafirai. To Allah ce ba don mazaizan nan mumine da a cikin garin Makka ba, da matan nan da mumine da a cikin Makka tare da kafiran Makka sun cakuɗe. Allah ce inda ba don wannan ba, lan ta'lamuhum, waɗanda ku mumine ba ku san su ba. Muminan gada da taho aka hana musu shiga garin Makka, inda za su shiga a yaƙi mutanen Makka ba su iya gane wanga mumini na, wanga musulmi na, ba ku iya sanin su. To Allah ce to ba don waɗannan ba, to da mu yi muku izini ku yaƙe su. Ba don muminai ɗin nan maza ba da muminai ɗin nan mata, waɗanda ku muminai ba ku san su ba, an taɗa uhun gada ku kashe su, wata sibikun minhul ma'ara, sai ku samu wani zunubi Na babba bigairi ilimin, ba tare da ilimi ba. Wani irin zunubi? Na kashe mumini. Ku kashe mumini ba ku sani ba. Allah ce to ba don wannan ba da an yaƙe su, da an zubar da jini garin Makka. Amma sai Allah ya kame hannayenku, ya kame hannayensu. Kuma Allah sai zan bai ba ku izinin wannan lokaci na ku yaƙe su ba, don ga ku zubar da jinin mumini namiji ko mumina mace bigari ilmin, ba tare da wani sani ba, sai zunubi ya same ku. Domin kashe mumini zunubi ne babba. Allah ya magana game da kashe mumini.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Allah ce wa man yaqtul mu'minan Muta'ammidan, wanda ya kashe mumini da gangan,
متعمدا. وجزاؤه جهنم.
Da gangan mutum ya kashe mumini, Allah ya ce fa jaza'uhu jahannam, to sakamako ne wutar jahannama. Kaɗo abin bugu ka kashe mumini da gangan, Allah ce to kai dan wutar jahannama ne. Fa jaza'uhu Jahannam na ɗai Khalidan fiha.
Jahannam. Khalidan fiha.
Kuma wanda ya kashe mumini da gangan, sakamako ne jahannama, kuma khalidan fiha, yana wanda aka kaddarta ma dawwama a cikin har abada. Na biyu kenan.
وغضب
Ga shiga jahannama, ga dawama a ciki, biyu kenan. Allah ce wa ghadiballahu alaihi, kuma Allah ya yi hushi da shi, yana cikin hushin Allah. Na nawa kenan? Na uku. Kai, ran mumini akwai tsada. Na huɗu, Allah rama.
La'anahu.
Wala anahu, kuma Allah ya tsine mai albarka, Allah ya ɗebe mai albarka ta bakin Sakwata ko Allah ya ɗebe mai albarka. Wala anahu, Allah ya la'ana. Huɗu kenan.
وأعد له
Na biyar, Allah ya ce wa adda lahu azaban shadida alima.
عظيمة.
Ai, azima ko alima ne?
Azima ne.
Azima. Wa adda Allahu lahu wa adda lahu azaban azima.
وأعد له
Kuma Allah ya mai tanadin azaban azima, azaba mai girma. Biyar kenan. Kai, kashe mumini mugun abu ne, Allah ya kare mu. To amma mu diba yau jama'a yadda jinin mumini yake a Najeriya. Kaga ba a tanadin jinin mumini, ba a tanadin jinin mumini. Kaga wani ne 'yan ta'adda waɗanga masu tare hanya su kwashi mutane su kashe mutane, ko su zo ga gari su kashe mutane, ko ma direbobi. Kaga mutum ya kwashi jama'a, an yi mai lodi, ya loda mutane wadda kasayin alado da awaki. Ba a kare jinin mumini. Ya kamata jami'an tsaro da hukuma da sun ga an bi wata hanya, wani mataki wanda jinin mumini zai zuba, to a tare lodin na a sauke shi. Waɗannan da an bisa ka dibi, in ka dibi tirela da kanta yadda aka zuba jinin muminai sama, sai a samu haɗura a taho a ta zubar da jinin su, a ta kashe su. Saboda mi? Babu shari'a. Ga mutum ya tare mota, jami'in tsaro na ya ga mugun lodi, ya ga haɗura ga sunan bala'i ga nan za a zubar da jini, amma mi zai karɓa? Ya kadibi babu ruwa ne da jini nan na musulmi. Don Allah ba haka muke ba? Haka muke. Jinin mumini tsada gare. Saboda haka to dibo duk wannan ta'asa na kafirai da wannan walakanci da suka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wanda suke wa muminai, amma saboda Allah gada a zubar da jinin mumini ba tare da sani ba, Allah ya hana a maidan musu martani, a shiga a kashe su, don ga a cakuɗe a kashe mumini, a kashe kafiri, a haɗa da mumini a kashe. Jinin mumini na da daraja. Allah maɗaukakin sarki ya ce walau la rijalin, ko shine mun ka fassara ko ma'arata bi gairi ilmi, bi gairi ilmi. Na'a, domin gada wato ku kashe su ku samu zunubi ba tare da bigairi ilmin, ko ba tare da ilimi ba. Allah ya ce mina na gaba.
الله في رحمته من يشاء.
Allah ya yi wannan ne domin Allah ya shigar da wato ya shiga suwa a cikin rahamarsa man ya sha, wanda ya so ya shirye suwa, ma'ana wanda ya so ya shiga suwa. Allah ya yi wannan baiwan ne Da wannan taimakon domin mi? Liyudkhilallahu, domin Allah ya shigar, fi rahmatihi, a cikin rahamarsa, man ya sha, wanda ya so ya shiga suwa. Ma'ana Allah ya shirar da wanda ya so ya shiga cikin rahamarsa. Allah ka sanya mu a cikin rahamarsa. Allah ya ce lau tazayyalu, da sun rarrabe, ya zan mazaunin muminai daban, mazaunin kafirai daban, sun rarrabe. A ce wagga anguwa area kafirai na tsintsa cikin Makka, waccan anguwa muminai na tsintsa, kowa na daban, wani bai cakuɗi da wani ba. Allah ce to, Allah ce la'azabna, wallahi da mun azabtar da waɗannan na kafirta, minhu, daga cikinsu, azaban alima, azaba mai raɗaɗi. Da sun sha azaba, da an sari kawunan su tun nan duniya, an kashe su, an kama su matsayin bayi, an kacaca su. Allah ce da mun ɗora musu azaba, amma saboda gada a zubar da jinin muminai, muminai su kashe mumini, mumini ya kashe mumini bai sani ba, shine sa mu kame hannayen muminai, mu kame hannayen su kafirai gada a yaƙi, in ji Allah. Da gairi ilmin ko ni a gaba.
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين.
Na'am.
وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها. وكان الله بكل شيء عليما.
Na'am. A lokacin da aka zo wannan sulhu na Hudaybiya, an taho a yi wannan sulhu, to su kafirai suna da wani wato kishi irin na jahiliya, ɗabi'a ta jahiliya ta gada a ga rakinsu ko ga a ga ƙasƙancinsu, a ga su an manya, su an jarumai, su adda jaruntaka. Saboda haka sai suka yi wasu abubuwa na jahilci, na jahiliya. Shine Allah ce iz ja'ala ladina kafaru fi qulubihim, a lokacin da waton kafirai suka sanya fi qulubihim, a cikin zukatansu, hamiyatan, kishi, hamiyatan jahiliya, kishi irin na jahiliya. Lokacin wannan sulhun na Hudaybiya, kun san kishin da sun kasa? Na ɗaya, takardar da za a rubuta wannan sulhu, sai aka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim. Suka ce a'a, la la la, a goge Bismillahir Rahmanir Rahim, mu ai ba mu san Ar-Rahman ba, ba mu yi imani da shi ba, don haka a goge Bismillahir Rahmanir Rahim. Harko rubuta takarda, an fara rubuta bismillah, suka ce la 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 la, ba a sa Bismillahir Rahmanir Rahim. Ga jama'an musulmi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi sahabbai ne su ko ga tirikarsu. Annabi ya ce to shikenan, ku goge, ga asata. Sahabbai na ce don mi ba Musa Bismillahir Rahmanir Rahim ya Rasulullah, muna da'a da biyayya. Na biyu, aka rubuta min Muhammad bin Abdullahi Rasulullah, suka ce a goge Rasulullah, a ce dai min Muhammad tsintsa. Ba su yadda da asa Rasulullahi ba. Ai Rasulullah, ai akai ne na muka yaƙi, ai akai ne na abba mu yadda ba. Kaga na biyu kenan. Don Allah, tun wurin rubuta daga babu cin huska, babu, ba su yadda a rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim ba, ba su yarda a rubuta Rasulullahi, Annabi Muhammad sallallahu manzon Allah, ba su yarda a rubuta ba. Na biyu kenan. Tawo. Sannan na uku, abinda za a fara rubuta, ba su yadda da annabi ya shiga yanzu ya yi umra ba da sahabbai ne su koma. Ai in sun shiga garin Makka yanzu sun koma, ƙasashen Laraba za su la'ance su, su ce ai Muhammadu ya rinjaye su, ya taho har Makka ya shiga yayi, Don haka batun duk abin da za a rubuta na ɗaya na biyu, babu magana shiga Makka. Manzon Allah ce an yarda musu, an yarda musu. Nawa kenan? Uku. To wannan lokacin shine hamiyar da ta shige su, wannan kishi irin na jahiliya, wai ga ajiye labari a ce ai su a ƙasa, Muhammad Rasulullahi shi a sama gare su sallallahu alaihi wasallama. Kaga hamiya, kishi irin na jahiliyar harko shine ya shige su. To duk da haka Allah maɗaukakin sarki shi ke taimakon manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu da muminai. Kuma suka ce cikin wannan takardar a rubuta duk wanda ya gudano daga cikin musulmi wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi ridda faɗo wajensu, to su ba su mai sai. Amma shi wajen Annabi, duk wanda ya musulunta ya zo wajen Annabi ko ya yi hijira ko ya shiga cikin musulmi, to a mai sai gare su. Kaga wannan akwai cin huska. To su sun san in an samu mutum guda ya yi ridda ya ba Annabi Muhammad sallallahu, sai an samu mutum 100 wanda zai musulunta ya ba su ya taho. Dama sun ga su ɗaya na aka bari ana kwarara, ba a samu sai can ba a samu wanda ke baro Annabi ta wurinsu. Suka ce to kaga wannan kuma shi ma akwai cin rai. To wannan dai shine irin hamiya wadda ta shigo su, wadda Allah ke ba mu labari a nan. To sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wa anzalallahu sakinatahu, sai Allah ya saukar da natsuwa ta yi ala rasulihi, akan manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa alal muminina, kuma Allah ya saukar da natsuwa ta yi ga muminai. Annabi ya ce a dai sulhun. Duk waɗanga abubuwa Allah ya kawo manzon Allah natsuwa, ya kawo sahabbai natsuwa, ba su koma ga irin halinsu ba. Su hamiya ta jahiliya ba ta shigo su ba, sai Allah ya kawo musu natsuwa. Wannan lokacin sai a haƙulla wannan sulhu. Allah ya ce wa alzamahu kalimata taqwa, sai Allah ya lizinta ma muminai kalimar taqwa da abin da ta kunsa, ya lizinta musu wannan kalima. Kun san wannan kalima, kalimar taqwa, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya lizinta ma musulmai wannan kalima, ita ce kalimar taqwa. Saboda wannan kalima ta ƙunshi babu mai ba da umarni da doka da tsari sai Allah ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai abin da Allah ya ce, sai abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce. Saboda haka sanda su suke ta hamiya, suna ta wannan husuma ta jahiliya, wanga ya haɗi wanga abin ga, su musulmi cis suke, sai abin da Allah ya ce, suna jira abin da Allah ya ce, suna jira abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce. Saboda sun ce la ilaha, babu wani wanda ya cincinta a bauta mishi a bi umarni illallah sai Allah, Muhammadu Rasulullahi, Muhammadu manzon Allah ne. Don haka wannan kalima ita ce Allah ya lizimta musu da abin da ta kunsa. Allah ya ce wa kanu a haƙa biha Wa kanu, su sahabbai ɗin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a haƙa biha, su ne hicincinta da wagga kalima daga kafirai.
أحق بها وأهلها.
Ma'ana su Allah ya zaɓa ma ita, saboda su Allah ya shirya suwa akan addini ne, su umarni suke bi, kuma umarni daga Allah, umarni daga ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ce su ne hicincinta da wannan kalima, wa ahalaha, kuma su ne mutanen wannan kalimar, kalimar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalima babba ce. Ku dibi kalimar gawa, akan ta an ka zubar da jini, akan ta da Annabi duk yaƙin da yi akan haɗin waga kalima. Da ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to jininka ya haramta, ba a kashinka.
Dukiyarka ta haramta, kai ka zan musulmi. Ita kawai ce ake buƙata ka faɗa. To su ko saboda sun san ma'anarta, sun san abin da ta ƙunsa, alƙawali na ka faɗa ka yadda da ka faɗe ta, to babu wata wanda za ka bi, babu maganar Lata da Uzza, babu gunki, babu wani ɗagutu, kawai sai abin da Allah ya ce kuma ya biyo an ka saukar sai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka sun ka aminta da a zubar da jininsu da su faɗi wannan kalima. Kaga an taso ma da takobi, an taso ma abin da ɗaya ke so ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma ka kasa haɗi don ka san abin da ta kunsa. Ka iya la ilaha illallah ta zanga banza. A'a, akan ta ne kafirai da ki haɗi, saboda ka san in ka haɗe ta to ka ɗo alƙawali, ka yi alƙawali bakin rai, babu abin da za ka yi sai ya hito daga Allah ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba su haɗi. Amma yanzu ka samu ko in ya mune ce la ilaha illallah, ko ka suna haɗi ba, eh, salamu alaikum alhaji, a la ilaha illallah, ba sani ba. Wani ma musulmi shi ma yana haɗi, bai kimanta ma'anarta ba. Ai duk wanda ya kimanta ma'anar ga kalima, malam, ya miƙa wuya. Ba a ce mai ga magana Allah, ga hadisi ingantacce, magana Annabi Muhammad sallallahu har ya tsaya sai ku ko ya ce wani abu. Ai ya riga ya miƙa wuya, ya ɗau alƙawali. Shine musulunci. La ma'buda bil haqq illallah, ba wani wanda za a ya cincinta a bauta mai da gaskiya sai Allah. Kuma Annabi Muhammad shine manzon Allah ne, shi zai shi adda bayanin ga yadda za a yi addinin ga shi ta kunsa. Duk tsarin rayuwarka da al'amarinka duk ka aji sai abin da Allah ce, ka miƙa wuya. To shine Allah ya ce wa kanu a haƙa biha wa ahalaha, kuma sun kasance su ne mutanenta, ita waga kalima ta kalimar la ilaha illallah. Wa kana Allah, kuma Allah ya kasance
بكل شيء عليما.
Bi kulli shay'in alima, wato masani ne bisa ga dukkan komi. Allah ya kasance bi kulli shay'in alima, shine masani bisa ga dukkan komi. Wannan ina Allah ya san abin da ya gabata da abin da zai zo da abin da za a yi. Allah ya shi adda ilimin dukkan komi, babu wani abu face yana cikin ilimin Allah. Komi na komi girman shi, komi karancinsa, Allah ya riga ya san da shi. Saboda haka wannan aya, wato akwai saƙo mai yawa a cikin wannan aya da muka karanta. Daga ciki dai, wato shi musulmi ya aji duk wata jiyewa da wani abu, ya natsu da magana Allah. Kuma musulunci natsuwa ne, shi musulmi cikin natsuwa yake, saboda doka ta an ka tsara mai layi na hanya ce bi kawai zai yi. To wanda an ka tsara ma hanya godabe mai kwalta shararre wanda babu rami, gashi da ba bi ɗaya zai yi ba, lahiya lau. To haka shi addini yake, ba azama haƙiƙiro wani abu ba ko ka bi wata hanya, a komi Allah ya riga ya faɗa. Ma faradna fi kitabi shay.
ما فرطنا في الكتاب من شيء.
Na'am, Allah ce ba mu ba komi a cikin littafi ba, ba mu yi sakaci ba. Duk abin da ka sani to Allah ya ambata a cikin Alkur'ani, kuma Allah ya bayani ne, sai dai abin da iliminka bai gano ba ko baka ji bayani ne ba, amma shi Qur'ani an kammala komi, ba a bari ba. Da nan har duniya ta tashi, Qur'ani ya dace da kowane zamani, ya daidai da kowaɗanne mutane. Yanzu ga munan lokacin ga mu a cikin Sakkwato, mu a cikin wanga zamani, kamin mu taho sun taho cikin zamani sun wuce shekara 200, 300, 1000 da na wuce. To duk ƙur'ani ya yi daidai da su, kamar ya daidai da mu, mu waɗanda za su taho wani zamani, ƙur'ani ya yi daidai da su. Sai ƙur'ani ya ce kai, wala wanga ƙur'ani, ai waɗanga abubuwa da waɗanga, ai mutanen da na gabata su adda waɗannan dokoki. A'a, ba ƙur'ani ba ku. Saboda mi? Tsari na Rabbul Izzati, masani da inda an ka hito da inda za a. Don haka sai da Allah ya saita duk al'umma da rayuwarmu da aikinmu, sai saukar da ƙur'ani.
Sannan kuma akwai ƙabilanci, akwai jinsi daban-daban. Ga muna mu Hausa na ko, to akwai Larabawa, akwai Turawa, akwai ƙabiloli da yawa, Indiyawa. To duk Ƙur'ani yadda ya dace da mu ya dace da su. Cewa kai, Ƙur'anin ga tsarin Najeriya na, mutanen Najeriya ya kamata, ko a ce mutanen Saudiya ko mutanen Indiya, a duk ɗai. Da kowaɗanne ƙarni, kowane gari, kowane wuri, Ƙur'ani ya daidai da su. Don haka Allah ce komi ba mu bari ba, komi mun sai da mun ka saita shi daidai. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ba mu ikon imani da Ƙur'ani da aiki da Ƙur'ani. Insha Allah ga wagga aya ya kamata mu aje saboda gabatowar lokaci, kuma nan ne za mu tsaya karatunmu na bana gaba ɗaya bi izinin lahi. Sai baɗe dan Allah maɗaukakin sarki ya kai rayuwarmu, ya ba mu kuma ikon yi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki tun daga farko har ƙarshe, abubuwan da mun ka faɗi daidai Allah ba mu ladarsa, wanda mun ka yi kuskure Allah ka yahe muna. Allah ya sanar da mu ilimin da ba mu sani ba, wanda mun ka sani Allah ya sa mu yi aiki da shi. Da mu da na karanta da ku da na saurara, Allah ya ba mu lada, kuma Allah ka yahe muna, kuma Allah ya sa aljanna ta zama makomanmu. Allah ya karɓi ibadanmu, Allah ya shiryar da mu, Allah ya ƙara mu rayuwarmu albarka. Buƙatoci da muke nema tsakaninmu da Ubangijinmu, Allah ya biya muna gaba ɗaya. Allah ya lilwanta muna, Allah ya ɗauke muna wahala ta duniya da ta lahira, ya wa rayuwarmu albarka, ya wa zuriyarmu, ya ba mu masu albarka. Iyayenmu waɗanda ya karɓa, Allah ya yi musu rahama, waɗanda an rayu Allah ya samu gama lahiya da su. Allah ka zannar da mu lahiya, ka zannar da wannan ƙasa ta mu lahiya. Waɗanda Allah ya ɗora mu shugabancin mu, to muna roƙon Allah ya aza su akan abin da a alkhairi wanda zai taimaki musulunci da musulmai da al'umma baki ɗaya. A insha Allahu tare da mu muna tare da ɗaya daga cikin manyan malamanmu, wato akwai mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu na wannan jiha, kuma shine PRO na ƙungiya na jihar Sokoto, kuma limami daga cikin limaman masallacin Juma'a na Ibrahim Dasuki da ke Gidan Dare, kuma hidimasta na wagga makaranta ta Islamiyya na Sheikh Abubakar wato Mahmudu Gumi, shine Malam Usman Abubakar Baliyo, kuma shugaban ƙungiya Sokoto South. Kai, masha Allah, Allah taimaka. Kullum cikin hidima addini aka yi, ai wannan, ai wannan. Don haka za mu kire shi ya ruhe muna wannan karatu da abin da Allah ba shi iko ya haɗi da kuma addu'a. Akramakallahu, taqaddam.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تمسك بهديه واستن بسنته إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi rahimahullah a wannan rana ta 25 ga watan Ramadan, shekara 1446, kuma 25 ga watan uku, miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salam, shekara 2000 da shekara 25, a wannan wuri domin saurarin Alkur'ani mai girma ga shugabanmu, shugaban majalisar malamai na jihar Sokoto, Imamu Umar Maidan Mashagari, babban limamin masallacin Juma'a a masallacin Hamza da ke can wajen yammacin Sokoto kusa ga Faista ko. Muna roƙon Allah abin da malam ya karantar da mu tun daga farkon Ramadan, in ba uzuri ba ko ranar Juma'a, malam na riƙe da wannan aikin tare da kulawa da hidimar baƙi waɗanda aka turo daga tarayyar Najeriya masu tafsiri a wannan jiha tamu, da kuma kula da malaman da ya tura a cikin ƙananan hukumomi da cikin birnin Sokoto, amma tare da wannan ya daure ya zo ya gabatar da wannan tafsiri domin ƙarar da al'umma, domin isar da saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muna roƙon Allah, malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Zuri'arka da Allah ya baka, Allah ka ƙara mata albarka. Uwaye waɗanda ke raye, Allah ya sa a gama lafiya tare. Waɗanda na wuce kuma, Allah ya ji kansu da namu gaba ɗaya. Dukkanin zuri'anmu, Allah ya sanya mata albarka. Karatun da muka saurara tun daga farko har yau, Allah ka ba mu ikon aiki da shi, tare da kai da alarammanka Malam Awwal Adam Ƙaurar Sani Sokoto Kebbi, wanda shine shugaban alarammomi na wannan jiha tamu ta Izala a Sokoto gaba ɗaya. Allah ya saka masa da alkhairi, tare da nashi hidimomi da komai, amma kullum yana nan tare da malam domin a samu a isar da wannan saƙo na Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Mu da muka ji, Allah ka ba mu ikon aiki da abin da aka karantar da mu. Ya rage gare mu, yan uwa, lokaci ya riga ya tafi, ba wani jawabi zan yi ba. Mu yi aiki, mu yi bibiya da abin da muka ji daga malam da sauran malaman da muke saurare. Allah ya azurta mu, ya kawo mu wani zamani na sauraren midiya daban-daban. Muna da kafafen abin nan, ga malamanmu da aka turo, irin ainihin shi Baban Gwale, shine babbar cibiyar Izala ta Sakkwato wadda ake gabatar da tafsiri Sabana Bank da kuma Unguwar Rogo. Jiya an ruhe na Unguwar Rogo, shi ma yau da marece za a ruhe na Sabana Bank. Sannan akwai manyan malaman da ƙungiyar ta turo muna, irin shi shugaban majalisar malamai da mataimakinsa na ɗaya, Sheikh Abubakar Muhammad Ladan Mai Idigami, da kuma Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto, da kuma Dr. Jabir Sani Mai Hula, da kuma Sheikh Abubakar Jibirin. Waɗannan da kuma malamin da aka tura a Tambuwal. Waɗannan ƙungiyar Izala ƙarƙashin jagorancin shugaba Bala Lau ya turo muna su don su karantar da mu Sakkwato, waɗanda suka zo da waɗanda annan zamne. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji a gare su da sauran malamai gaba ɗaya. Su ma shugabanninmu na ƙasa da suka yi muna wannan tunani, suka kawo muna haziƙan malamai domin su karantar da mu abin da ya yi daidai da al'adunmu da ɗabi'unmu, a karantar da mu alkitabu wa sunna ala fahami salafu na sale. Allah ya saka ma shugabanninmu da alkhairi, Allah ya musu jagora, ya kama musu. Shugabanninmu, shugabanmu na Sokoto, Malam Awwal Suleiman Romo, wanda yake tsaye cikin kula da waɗannan abubuwan tare da shi shugaban majalisar malamai da goyon bayan daraktan agaji na jiha da sauran 'yan majalisa na malamai da agaji da sauran shugabanni duka, muna roƙon Allah ya tara mu cikin lada, kuma Allah ya sa aljanna an makomanmu gaba ɗaya, da malamanmu daban-daban da alarammominmu da 'yan social media ɗinmu, wato 'yan jaridanmu na zamani masu yada wannan shiri namu a isar da shi ga waɗanda ba su kusa, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Har jami'an tsaro da sauransu da aka turo wurare daban-daban na ciki da na waje domin kula da lafiyar al'umma da a yi lafiya a ƙare lafiya, su ma muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya. Hakanan gwamnatin jihar Sokoto da ke ɗauke da hidimomin masallatai da kuma mafi yawan tafsirai, ita ke ɗauka ko ta ba da kuɗi a sa a yi, muna roƙon Allah ya ƙara mata jagora tun daga gwamnatinmu ta sama har gwamnatinmu ta ƙasa. Allah ya kama musu, Allah ya aza su ga daidai, Allah ya ba su ikon aikata daidai, Allah ka ba su ikon yin abin da zai zama ci gaban addini da kuma al'umma gaba ɗaya. Inda suka yi daidai, Allah ya kama musu. Inda suka yi kuskure, Allah ya yahe musu, kuma ya dawo da hannuwansu bisa ga daidai domin ci gaban al'ummanmu da addininmu da jihanmu da ƙasanmu gaba ɗaya. Allah ka ruha muna asiri baki ɗaya. Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.